Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda nake kawo muku a kowane sati, inda muke tattaunawa da mutane daban-daban akan maudu'i da ta shafi harkokinmu na yau da kullum. A yau ma ina tare da wani bakona wanda za mu tattauna akan maudu'in zaman lafiya, wanda kowa ya sani yanzu zaman lafiya ta yi karanci a duniya baki ɗaya, a Afirka da kuma ma Najeriya. Idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, zai gabatar muku da kanshi. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu zan ba bakona dama ya gabatar mana da kanshi. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Usaini Tijjani Shehu, mutumin garin Jos. Da aka haife ni a garin Jos, na yi makaranta garin Jos, kuma na girma a garin Jos. Sai da lokacin da na samu admission, na bar garin Jos na je Jami'ar Nasarawa ta jiha, na yi digiri akan history, watan
tarihi.
Da sanin ingancin rayuwa, kuma da sanin tsakanin harkar ƙasa da ƙasa, watan history and, sorry, international relation.
Okay. To masu kallon mu, bako na ya gabatar muku da kanshi. So maudu'inmu na wannan sati shine akan zaman lafiya. To Honorable Usaini, kowa ya sani ba abu ne yanzu da yake ɓoye ba, zaman lafiya ya yi tsada a duniya baki ɗaya, ballantana kuma a ƙasanmu Najeriya. Kuma dama an ce kowane yanki idan babu zaman lafiya, ci gaba ma yakan kasance za a samu naƙasu a ci gaban harkoki daban-daban na daga halayen rayuwa, tattalin arziki da sauransu. To me za ka ce mana game da haka?
To, bismillahirrahmanirrahim. Akan abubuwan da suke faruwa a duniya ko ina ne yanzu, idan kika duba duniyar gaba ɗaya, zan ce lokaci ne ko kuma faɗaɗɗe ne. Mu da muka sani akwai maganganu da yawa da suka zo a bakin magabatanmu, da kuma har annabawa ma wasu sun ba da
misalin
misalin lokaci da irin wannan lokacin zai zo, irin na damuwoyin nan. To amma kuma ita damuwa daman da abin da aka faɗa a baya zai faru, wato ya zama kamar spiritual truth, aka faɗa a baya zai faru. To su mutanen da za su zo a zamanin su ya kamata su ɗinke faruwar, saboda abin yana zama kamar a ce mutum ya ba da bishara ne kafin zuwan abin. To wannan bisharar tana amfani akan caution ne. Ko ya abin kafin ya zo kuka ɗan fara ganin symptoms ɗin shi ko ɗan diddigin farawan shi, to ya kamata ku ɗauka hanyoyi da za ku magance kafin ya zo, ko kuma ku yi faɗa da shi kafin ya zo. Saboda me? Idan ya zo kuma, lokacin da ya zo zai zo da wasu abubuwan da ku kuma ba za ku iya dakatar da shi ba ko daƙile shi ba. To ya kamata tun farko, tun da an riga an sanar, kun sani, ko kuka ga fara ganin abubuwa suna bayyana, ku sai ku nemi ya za a yi ku dakatar da abubuwan nan. To yanzu idan kika duba yanayi na duniya, zan ce ko selfish interest ko son zuciya na ƙasashe da kuma abubuwan da yake faruwa a duniya, akwai ƙasashe da idan kika ɗauka duniya gaba ɗaya za ki categorizing ɗinta into three classes. Akwai developing countries, akwai development countries, akwai kuma underdeveloped countries. Wa'innan underdeveloped countries suna kiransu dark nations, wanda su ko a kira su backward nations yawa, kuma sun fi yawa Afirka. To abin da ya faru yake kawo irin wannan damuwan shine yau duk Turawan da suka yi mulkin mallaka lokacin colonial era kenan, da suka yi mulkin mallaka, har yanzu ba wai sun bar ƙasashen da suka ba su 'yanci ba ne, a'a, a baki ne 'yancin yake. Amma politically, economically, still su suke controlling ƙasashen. Kamar New era nan da muke ana kiransa neocolonialism era. To wannan neocolonialism era nan da muke ciki, wasu sun ce is more damage than colonialism era. Ya fi wannan damage. Saboda me? Saboda da 'yan uwanku na jikinku da su ake amfani da ku ake yaƙan ku, ba za ku gane ba. Amma wancan kuma colonialism era, kuna tare da baturen ne, kun san wanda za ku yi faɗa da shi, kun san me za ku faɗa.
Kuma dama ka san an ce wanda in baka san ma wane ne makiyinka ba, to faɗan ma ka san ta inda za ka fara.
Ya Haka ne. To yanzu abin da ake mana kenan. Yanzu akwai kaman wa'innan ana cewa multinational companies ɗin nan. Multinational companies da yawa, millionaires, billionaires ɗin ma a ƙasashen nan hannunsu suke. Kuma ƙasa companies ne, ko in ce ma'aikatu ne na mutanen waje, na ƙasashen waje, amma komai yana amfani da 'yan cikin gida ne. Kamar system ɗin da aka yi lokacin colonialism era, lokacin indirect rule da ya faru a arewacin Najeriya ne. To abin da ya faru a arewacin Najeriya yanzu, irin system ɗin ne suka juya shi, suka modernizing ɗin shi, shine suka kawo mana wannan neocolonialism era. To wannan neocolonialism era, problem ɗin da yake ciki shine har yanzu mu ba mu fahimci wani irin era ma muke ciki a Afirka ba.
Kafin ma a kai ga ya za a yi.
To haka ne yake kaiwa exploitation da mutanenmu ake amfani, kamar abubuwan da yake faruwa na rashin zaman lafiya a ɓarin arewa ta gabas akan maganan ma'adanai ne. Yauwa, to ana nema ya za a dinga ɗiban ma'adanan. Yawanci kuma kamfanonin su ne suke aiki a gurin, suke ɗiban ma'adanan, suke kawo rashin zaman lafiya. Saboda idan dai za a ce za a bar mutanen gurin a zo a yi aikin, to dole su benefiting, kuma za su kawo irin nasu gudunmawan a aikin, kuma dole a ɗibi 'ya'yansu aiki, kuma dole a kawo musu development a gunsu, watan ci gaba na ƙasa. To da a hakan ba za a yi ba, saboda mai su kullum wa'innan mutanen su kashe muku ƙasa ne su gina nasu. Saboda mai ku dinga zuwa nasu, duk abin da kuka samu ku je ƙasar su ku investing, ku karya ƙasar ku. Shi yasa ina magana kullum ina faɗa, a masanin tarihi, mutumin da ya san tarihin ƙasar nan, to ya san akwai kurakurai da yawa da dole wai mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. To systems ɗin nan da ake kawo mana, ko tsarin mulkin nan da ake kawo mana, gaba ɗaya bai dace da ƙasar mu gaba ɗaya ba. Saboda me? Idan kika duba ɗan Najeriya yau, farko abu biyu ya guiding ɗin shi: farko al'adarsa, na biyu addininsa. To despite that, wa'innan biyu sun guiding ɗinsa, kuma da tsarin mulkin nan, inda kullum nake faɗa, tsarurrukan mulkin nan da Turawa suke kawo a cikinmu, ba addini ba al'ada. To mu kuma mutumin Afirka gaba ɗaya
Dole yana da al'ada.
Dole da al'ada da addini. Na taɓa
Ko da ko addinin gargajiya ne.
Na taɓa join wani African movement, mutanen Afirka gaba ɗaya, 'yan Tanzania, 'yan Ghana, 'yan ina ne, mun zauna. Su abin da suke so su kawo shine waya za a yi a cire aƙidar addini a zuciyar ɗan Afirka, ya zama kawai yana kallon rayuwa na ɗan adam ne. Wai suna ganin hanyar da za a samu zaman lafiya kenan. Mun ta samun bambanci, damuwa da su. Dan ni ne ma a ƙungiyar mu suke cewa sarki king, ni ne king ɗin ƙungiyar, saboda me? Irin gudunmawan da nake kawo musu saboda ci gabansu. To amma a ƙarshe sanda aka zo da ni king ɗin da queen ɗin duka, sanda muka bar tafiyar, saboda me? Ba inda za a yi ka kawo mutum abu baka nuna mai ko baka kawo mai wani ci gaba akan abin nan ka ƙwace naninsa ba, zai taɓa yiwuwa ba. To kullum ina gaya musu, ina cewa fa ba inda za a yi addini. Tun farkon Afirka da aka yi, tun ma ba a kawo modern addinan nan ba, ba a kawo wa'innan sababbin addinan da suke kiransu sababbi ba, tun ba a kawo sababbin addinan nan ba, tuntuni akwai addinai da ake yi na al'ada, na gargajiya. Yauwa, akwai addinai da ake na gargajiya. Na ce to tun farko fa Allah ya halicci dan Afirka da san addini ne. Saboda ne to idan ma ba addini, ina ganin ni a irin nawa tunanin ba wani tsarin rayuwa da zaka bi ka tafiyar da rayuwarka. Saboda ne zaka zama kamar dabba, ka dinga tafiya ba wani abu da zai guiding ɗinka.
kara zube,
To na gaya musu, na ce to wannan Abin bai kawo. Yanzu misali, ka raba mutum da addininsa a bari, to al'ada fa da Allah ya halicce shi da shi.
Da shi.
Wannan idan an ce mutum yau Musulunci ko Kiristanci kawowa aka yi cikin gurinmu, to ina kuma al'ada?
Da Al'ada.
Al'ada an halicci mutum.
Da ido ka ga yanka a cikinta.
A to idan kai Bahaushe ne, ai Allah ya halicce ka a Bahaushe ne. Idan ka zo a cikin Hausawan nan ka girma, iyayenka Hausawa ne, to kin ga al'ada ta riga ta shiga jikin mutane. Haka Allah ya halicci mutum al'ada. Idan Iyamuri ne, Allah ya halicce shi Iyamuri ne, shi yasa ya haife shi a dangin Iyamurai, ya zo a dangin Iyamurai. To saboda haka ba inda za a yi ko an cire addini, to akwai to yawwa, akwai damuwar al'ada da aƙida.
Ba za ka canja masa al'adarsa da aƙidarsa ba.
To wannan al'adar mu a gefen mu kamar Plateau, damuwan wannan ethnic din ma ya fi na addini ƙarfi, don shi aka fara kawo mana a siyasance, aka fara yaƙin mu. Kuma yanzu abin da yake faruwa, faɗan addini a Plateau ma ya fi yawa a development areas, wajeje kamar remote areas. Su kuma faɗan al'adu ya fi yawa ko ethnic ya fi yawa a gunsu. Saboda me? Saboda su kullum ana yin faɗan, amma saboda su ba su da social media, shi yasa ba a sani. Amma idan mutum kana kusa da irin yawa irin su local areas, ka san kullum faɗan al'adan nan ana ko Fulani da Birom, ko Fulani da wa'innan mutanen Jarawa, ko mutanen nan Basa, kullum Mayango ana faɗa da Fulani.
Kafafen sada Yana nan ana Jarawa.
Amma saboda me? Saboda su ba su yi samu wayewa kamar mutanen da suke cikin cities ba, shi yasa abubuwa da yawa suke ɓuya. Kullum idan aka fito sai a yi magana addini, addini. To shi zaman lafiya inda ake kawo shi, idan ka zo, wai Bahaushe na cewa idan ka zo gari ka samu mutum da jela, mutanen garin da jela, to kai ma ka samu ko igiya ne ka ɗaura, saboda ka yi kama Yawa da mutanen garin.
Ku tafi tare.
Saboda me? Akwai wani manufa da kake so ka cima. To shi zaman lafiya ba a samun sa da rikici, zaman lafiya ba a samun sa da iyo ko hayaniya. Shi zaman lafiya ana amfani da tunani ne kuma da zamantakewa da cuɗanya da mutanen da kake so su benefiting da wannan abin da ka zo da shi. To kin ji shimfiɗa kenan.
Kuma yana da kyau kamar idan kuna ana son zaman lafiya, za a iya sai ka girmama al'adar mutum waɗanda ake
To ai shi yasa na ce miki idan kika shigo gari kika ga kowa da jela ko igiya ne ki sa, ai dole sai kin bi irin al'adunsu kafin zaki wanzar da abin da zuciyarki yake. Amma idan mutum bai fi al'adan mutum bai zo, misali yanzu ka zo cikin Iyamurai ko Yarbawa, sai ka dinga zagin ƙabilunsu, ya za a yi ko su ba za su so ba.
Ba za a wanye lafiya.
To kin gani, ba za su so ba, kuma kai abin da ka zo nema ba za ka samu ba.
Samu ba.
To amma idan za ka zama Inyamuri ko ka zama Bayarabe, to sai ka ga abin da kake nema ka samu.
Samu.
Ko ba haka ba? To duk inda ka zo, idan kana so ka benefiting da wani abu ne, dole sai ka Sai yawa sai ka kama da mutanen gurin, ko ba haka ba?
Ci amfani.
To idan ka zo society da ya zamanto ana samun damuwar rashin jituwa ko rashin zaman lafiya, to strategies ɗin da za ka ɗauka na farko shine ya za a yi wancan ɓarin su zama abokanaina, nan ɓarin su zama abokanaina, ko ba haka ba? Idan suka zama abokananka, to kana da faɗa a can aji, kana da faɗa a nan aji. To idan ka tashi, tunda kana da faɗa duka kowa zai ji. To abin da za ka yi shine za ka fara sanar da mutanen da ka fi ƙarfi a cikinsu kuma ka fi faɗa aji a cikinsu. Sai ka gaya musu, to fa gashi gashi gashi, zaman lafiyan nan, rashin zaman lafiyan nan ba inda zai kai mu. Shi zaman lafiya shi yake wanzar da komai, shi yake kawo ci gaba a ƙasa, shi yake kawo komai. To farko abin da mutum zai yi shine fara duba ma me economic level ɗin communities ɗin duka, mene economic level ɗinsu, kuma mene za su iya kamar trade by barter tsakaninsu saboda su samu relationship tsakaninsu.
Da zai amfanar da juna.
An daɗe ana maganin intermarriage a Najeriya, to amma ni har yau ban ga intermarriage
A matsayin abin da zaman lafiya ba.
A matsayin kawo zaman lafiya A ƙasar nan ba. Saboda me? Yau ana intermarriage ɗin, ba wai ba a yi ba, ga su nan da yawa. To amma akwai ƙabilu masu ƙarfi da suke haɗe wasu ƙabilun, ko ba haka ba? Yanzu misali da na ce miki ba a cibin, yanzu kamar Bahaushe ko Inyamur a kudu ko Bayarabe, idan ya yi intermarriage da ƙaramar ƙabilan da take ƙasarsa, misali kamar Edos a gefen northwest, southwest, kamar Ijo a gefen South South, idan kika duba Inyamurai su suke da dominant a gurin. To idan Inyamur ya auri Ejo, to fa za ta zama Inyamura. Idan saboda shi ne jigo, kuma shi ne jigon family, kuma idan ya aure ta zai dawo da ita gurinsa ne, settlement ɗinta, settlement.
Saboda shi ne ya fi Kuma yau da gobe aƙidanta zai iya canza.
To aƙidan zai canja. Dama ita mace ba wuya aƙidanta ya canja. Namiji ne yake da ƙarfi a aƙida. Saboda me? Shi yasa kika gama duk ƙabilunmu na Najeriya mun yarda namiji shine ƙashin bayan family, watan na dangi, shine responsibility, komai yake hannunsa. Kuma idan aka haifi ɗa sunansa zai amsa. A irin namu al'ada kenan, duka na Najeriya sunansa zai amsa. To saboda haka ni ban gani ba, saboda me? Idan ta haifi a Inyamura za su amsa, ba za su amsa Ijo ba. To saboda haka idan yaran nan suka taso sun taso Inyamurai, to kin gani idan abin gaba ɗaya intermarriage inda zai ɗan yi yawa ba za su sani ba.
Lokaci ma ba tarihi ba ma sai a rasa gane ita ma daga ina ta An saje,
To kin gani abin ba ya wuce shekara 20, ba ya wuce shekara 20. Duk inda za ka maintain intermarriage, wannan lifespan ɗin shi ba ya wuce shekara 20. To saboda haka ya za a yi a wanzar? Tun da wannan bai kawo solution ba, tuntuni an kawo wannan kala-kala, ya za a kawo tsakani ya zamanto tsakanin mu ɗaya? Ni na taso a Jos, anguwanmu akwai duk ƙabilun da suke Plateau, akwai anguwanmu. Amma yanzu kuma mun wayi gari ya zama community. Before is a society, amma yanzu ya zama community. Duka Hausawa ne sai Musulmai. Saboda me? Saboda rashin zaman lafiya, saboda rashin zaman lafiya. To ya za a yi?
To na ai ana samu abin nan labarin cewa akwai wani tafiya, ko in ce ko project da kake yi akan zaman lafiya da sauransu. Wani ƙarin haske za ka mana akai da kuma?
To tafiyan da na ɗauko nake research a kai kuma na yanzu ina proceeding shine the ideological form ne, platform ne, zama na yi kuma da irin gogayya na da mutane da irin ilimin boko da na yi, shi dai ya zaman kamar light ne a gona, in zauna in yi tunani ya za a yi in wanzar da zaman lafiya a duka societies, ko in ce a duka cikin wajen al'ummarmu. To farko dai sunan project din sai na sa mai suna One Man Movement, watan matafiyar mutum ɗaya. To mutum ɗayan nan ba komai bane, shine zaman lafiya, peace, shine zaman lafiya. To wannan project ɗin ya ƙunshi abubuwa kala-kala, don zan iya cewa is a peace and development program. To ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Kamar zaman lafiya.
Eh, bayan ya taɓa harkar
Ci gaba.
Ci gaba da kuma tattalin arziki. Yawa, to program ɗin kuma an designing ne project ɗin akan media and fields programs zami. To amma abin yana buƙatan concentration kuma yana buƙatan tallafi a gun mutane, ko ba tallafi na funding ba ko kuɗi, tallafin da ya fi buƙata shine waye za su guiding ɗinka, kuma idan ka je wani irin talba za a ma a gurin da ka je. Yawa, mun fara designing program ɗin is a work program, amma mun fara designing na Nigeria first, One Man Movement.
Dole a fara da gida.
Yawa, Da ƙasa of Nigeria mun fara yi, mun fara designing saboda matsalan ka fara sani. To idan ka toshe matsalan ka, shine labarin wasu matsalolin wasu gurare zai dinga shigowa. To abubuwan ya taɓa komai, ya taɓa technology, harkar sufuri, ya taɓa harkar zaman lafiyar da kansa, da Kere-kere da wannan internet system, modern system.
ƙere-ƙere da sauransu. Yanar gizo.
To ni a nawa tunanin, yau an kawo technology, da ba technology nan muke amfani da shi ba.
Kafin technology, an ce Africa is the trace of man. Nan ne aka fara samun, archaeology suna gaya mana, a nan aka fara samun human remains Africa more than 20 million years suke faɗa. More than 20 million years an samu remains, an samu ornaments da sauransu a cikin ƙasashen Afirka.
Daga ƙasa.
Eh, akwai site site Afirka. A Nigeria muna da Igbo-Ukwu, muna da Benin site, kuma an samu terracottas a ƙasa da ya nuna wa'innan abubuwan da aka tracing ya daɗe, saboda archaeology sun sanya suke yawa suke dubawa, yawa suke dubawa su gane tsawon shekaru ko na bishiya ko na wani abu na sarki ko kabari ko wani abu, sun san inda suke research su samu komai komai sun san inda suke research, saboda archaeology discipline ne da yake aiki da duk wani wannan na ilimi da kika gani.
Su gano tsawon abun. Nawa. Har ma da ƙasusuwa.
Sciences ne, duk sciences courses ɗin nan duk suna amfani da su. Saboda me? Saboda su fahimci me research ɗinsu ya ba su abin da suke so, kuma su fahimci wannan. Shi yasa suka dinga sa wa ko in ce society ko communities ɗin, suka dinga sa musu sunaye. Yanzu Igbo-Ukwu ai a site ɗin Anambra yake. To Igbo-Ukun nan akwai ornament, akwai terracottas da aka samu a site ɗin da aka tabbatar mutanen da suke zaune a gurin sun daɗe. A'a, su ne asalin Iyamurai ne a gurin, a'a ba su ba ne, ko zuwa suka yi.
Ko kuma zuwa wa'anda daga baya.
Eh, to za ka fahimta idan dai, to idan daman kana history, dole za ka yi courses na archaeology. Saboda me? Saboda ka fahimci ma shi history, tarihin ta ina ya samu zuwa.
Usulin shi.
To mun samu irin wa'innan abubuwan, an tattara irin bayanan nan akan ya ma za mu fara penetrating, mu shiga mu gaya wa. To duk wanda bai san asalinsa ba fa, to ba shi da ci gaba a duniya.
Na'am.
To farko ma mutum ya fahimci mai asalinsa. Yanzu da nake gaya miki, da na tashi na wayi gari anguwanmu ba wanda babu. Kin ga na san asali na. To tunda ba irin kabilan da babu, ya za a yi kuma dalilin son zuciya na in musgula wani kabila? Ba zai yiwu ba. To duk wanda ya san asalinsa, duk wanda ya san asalinsa, to ba inda za a yi ya musguna wani.
Tunda an taso tare. Na'am.
Saboda shi asali, shi yasa idan Hausawa za a yi aure sai su ce to a duba asalin yarinya ko asalin yaron, saboda asali shine yake gudanar, yake tafiyar da rayuwar ɗan adam, kuma da tarbiyyarsa da tunaninsa da duk mu'amalarsa na duniya.
To shi wannan a one man movement ɗin da kake abunan wannan tafiyan, menene tsare-tsaren shi, me kuke son ku faɗakar wa al'umma akan wannan tafiya taku da kuma gyare-gyare ko kuma?
To tsare-tsaren shi yana da yawa.
Na'am.
Yana da yawa shine akwai inda za mu yi, mun fito da aiki, akwai inda za mu yi tsari, ba wai sai ka ɗau bindiga ka je ka samu mutum wai da ya zama ɗan ta'adda ka harbe shi ko ka kare shi da bindiga ba, amma akwai hanyoyi da za a fito da su da za a dinga zama da su ana negotiating, ana sanin ya za a yi a su fahimci jama'a, su ma a fahimce su me suke buƙata.
Na'am. Na'am.
To duk ya ɗauko tsare-tsaren nan, sai tsarin sa kuma na economics plan ɗinsa shine ake ce mai New Economic Plan a cikin tsarin kenan. Wannan New Economic Plan ɗin wani New Economic Wave, wani tsari ne da ya zamanto zai taɓa ko'ina economically, zai taɓa duk wani tsari economically, ko local economy zuwa har modern economy. To ni a tunanina, tunda da an yi su stone ages, iron ages ya wuce, yanzu muna jet age, watan technological age kenan. To akwai wani abu da mutum zai iya tunani bayan technology kuma zai yi amfani sabo, tun da da babu technology, tunaninsa aka yi, aka kawo shi.
Na'am. Kuma aka samu wasu.
To ni nawa tunanin ina ganin za a kawo wani abu saɓanin technology. Saboda me? Ni ina so kafin 22nd century ya zama ba underdeveloped countries a duniya, ya zamanto daga developing sai developed countries, wanda sun gama ci gaba da kuma wanda suke kan ci gaba, ya zamanto ba wani ƙasa da zai zamanto ƙasar da za ta zamanto Koma baya a duniya.
Na'am. Countries, na'am. Suke kan ci gaba, eh. Akasin haka nan koma baya.
To sai ina tunani duk wani ƙasa, duk wata ƙasa tana da matasa, kuma matasan nan wasu sun yi karatu, wasu ba su yi karatu ba, wasu baiwa ne Allah ya ba su na tunani. Ba ma ɗan adam ɗin da Allah zai halitta kawai halicce shi dundum haka bai san komai ba, ba zai yi ba. To tunanin nan, mu zo mu zauna, mu muka san inda ƙasashen mu, underdeveloped countries ɗin nan, me yake damun mu. Wa'incan da suke shigowa suke cewa su tallafa mana, a'a, su ba su san me damuwan mu ba. Kai da kake zaune a ƙasa, kai ka sani.
Da kake gida.
To me za ka kawo? Sai kuma idan muka koma politically, tsarin nan ya zo, wani irin system of government za mu creating a wa'innan countries din, underdeveloped countries ɗin nan? Wani irin system of government za mu kawo bayan demokradiyya ko kuma parliamentary system of government? Wani irin system of government za mu kawo wanda shi zai zauna dirindin, ya zama gurin zama a wa'innan ƙasashen namu? Duk wannan din ya kawo irin wa'innan abubuwan. To dole wannan abin za ka bi fields ka dudduba ka ga wani irin wannan, wani irin wisdom Allah ya wa matasa, kuma wani irin abubuwa Allah ya wa matasa. To idan kafin kaman a ce kana zama da su, kana yawo, program ɗin is expand, kana bin nan, kana bin nan, to haka ne za ka dinga samun awareness, ka dinga tabbatar da kuma kana samun idea a gun matasa har da manya ma. Kaman da akwai abin da iyaye suke ajiye mu suke gaya mana, amma mu muna ɗauka kawai nishaɗi ne.
Na'am.
Tatsuniya da kakanni suke mana, to tana da amfani. Ko a tarihi, wai a tarihi masu sabon tarihi ko modern historians sun ce wai ai tarihin Arewa is a myth, kamar tatsuniya ne, ɗan tarihin Africa is a myth, tatsuniya ne. To wasu sun yadda, mu kuma believe akwai abubuwan da ya zo saboda Larabawa sun zo kafin Turawa, musu ma arewacin ƙasar nan, kamar su Ibn Battuta, Ibn Khaldun sun zo ƙasashen nan.
Suka faffaru.
To da suka zo akwai certain tarihin da suka yi, suka tracing tarihin ƙasar Najeriya da Ghana lokacin Western Africa, ana ce mai Western Sudan. To akwai racing da aka dinga having, watan na conquering, na conquest kenan, kamar ƙasa da ƙasa, idan ƙasa ta fi ƙarfin ƙasa ta sojoji. To shi yasa nake gaya miki a baya, wannan ka zo ka cire ɗan adam ɗan Afirka addini ko al'ada ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu.
Tun kafin zuwan lokacin nan an samu irin wa'innan abubuwan.
Ba a samu nasara ba.
Yawwa, an samu ma irin barakokin nan na neman ƙarfin mulki. Shine lokacin wannan kafi ƙarfin wannan, kafi shi yawan sojoji ko sarauta ko girman ƙasa, sai ka zo ka wannan su dinga biyan ka jangali da haraji, ko ba haka ba?
Kawai sai ka haraji.
To duk wa'innan abubuwan sun faru a da, kuma ƙabilun nan za su zo su danna wannan, wannan za su zo su danna wannan dan sun fi ƙarfin su. To ina kuma yanzu a dawo da shi wai a ce kuma yanzu da kowa abin ya riga ya shiga zuciyarsa, a ce kuma za a iya wannan, ba zai yiwu ba. To abin da za a yi a mu, abin da ya zo mana da shi irin tunanin shine abin da za a yi shine kowa kowa ya gane kowa ɗan adam ne.
Na farko.
To idan kowa ya gane kowa ɗan adam ne, kamar inda nake faɗa, abin da zai ma zafi shi zai ma wani zafi, ko mace ko namiji, ko kurma ko mai ji. To idan ka gane haka, to sai ka kiyaye wa ɗan adam. Ba wai mun ce ka a'a, magana addinin ka daban, amma maganar kuma ka nuna dan abu da taka zan ce ko me daban. Idan to mutum ya san darajar ɗan adam, to ba inda za a yi fa ya zo ci mutuncin ɗan adam ko ya kashe ɗan adam, saboda ran nan ba wanda yake a duniya, Allah ne kawai ya san ya yake ransa. To ya za a yi kai baka yi rai ba kuma ka zo ka kashe? To duk irin wannan abubuwan ya kamata a kamo a sa su a gane ya za mu yi. To abubuwan idan za mu ce za mu yi bayani a kai ne suna da yawa, saboda idan muka koma farkon maganan shi kansa program ɗin ya Akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Shi project ɗin akwai abubuwa da yawa a cikinsa da dole sun splitting, kamar ya zama kamar bishiya ne da reshe. To duk abu aka ɗauko guda ɗaya.
To amma na ji baka yi magana kamar a ce a tsarin naku akwai wani tsari da kuka yi na musamman wanda zai ilimantar da mutane ko al'umma ko matasa akan zaman lafiya da kuma kiyaye dokokin addinin mutum da kuma al'adarsa.
To abin da muka kawo a cikin program ɗin ko project ɗin na kiyaye addini ko al'adar mutum, akwai exchanging of schools exchange. Zamu idan program ɗin Allah ya sa ya samu gindin zama, za mu sanya za mu yi mu dinga kawo 'yan makarantar arewa suna tafiya kudu, 'yan kudu suna zuwa arewa.
Karɓuwa sosai. Ok, suna zuwa suna karatu daga nan suna saba da al'adar.
Eh, suna gani yawwa. Saboda ko rashin zaman lafiyan nan abin da yake kawowa wai ne wai na ji wani ba shi da mutunci, wani kabilan su mugaye ne.
Na'am.
To wannan sai mutum ya sa a zuciyan shi, kabilan wani ai mugaye ne, ba su da mutunci me so, sai sa a zuciyan shi. Amma idan zaka je ka gani da idanka, mu kuma muna so program ɗin nan mu fara from grassroots ne, mu fara daga primary school, saboda yanzu manyan mu idan kika ɗauka kowa za ki ga he has already brainwashed. Kafin ka sanar da shi, shi ma kansa yana ganin mai ilimi ne shi. To kafin ka sanar da shi abin da kake so ya zo haɗa kai a samu ci gaba. Saboda ni na gani lokacin da aka samu 'yancin wa'innan 'yan Taliban ɗin suka samu 'yancin ƙasarsu, ko kuma zan ce 'yan Taliban suka samu mulkin Afghanistan, ina kallon program a TNT, abin da na gani shi shugaban Rasha ne ya tara yara 'yan ƙanana ba su wuce primary school ba, yana gaya musu America fa sun failing, ba su cimma burinsu akan abin da suka zo nema Afghanistan ba shekara 20. To kin gani idan za a dinga tara yara yana gina musu wannan aƙidar.
Kaman yana gina musu wannan Dama an ce ilimin yaro kaman zane
Yawwa ne akan dutse baya gogewa. Yawwa.
To da wannan aƙidar zai tashi.
Da wannan aƙidar za su tashi.
Na'am.
To shi yasa yanzu muna so mu dinga bin farkon program din, za mu fara from grassroots ne, za mu dinga bi primary schools ne, muna sa wa yara aƙidar zaman lafiya. Ana organizing program na kaman entertainment da sauransu, saboda yaro ba inda za a yi ka zo ka ta kuntsa mai magana baka dan entertainment ɗinsa ba.
Dole sai ka haka ne.
To idan ka kawo wannan harkar dan wannan ɗin, to yaro zai fahimce ka. To muna so za mu fara daga ƙananan makarantu ne mu fara ganewa yaran nan su dinga tafiya da gida da wani, kuma muna dan ba su wasu takaddu da za su dinga zuwa gida ko suna zuwa societies ko communities ɗinsu suna bayarwa, ko kuma ya zamanto wannan abin akwai wani karatu da za mu sa musu a cikin wannan abin da zai zamanto kullum ko idan aka zo lokacin kafin a shiga class ko a shiga aji za a koyar da su wa'innan abubuwan.
Kamar abin da zai iya tunatar da su akan zaman lafiya da kuma ƙasarsu.
Akan ƙasarsu. Idan kika je ƙasashen Afirka, kamar wata ran Sudan, da na je Sudan, shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasan ne, amma idan aka yi national anthem ɗin Sudan, ko makaranta ko jami'a ne aka yi national anthem na Sudan, akwai wani irin jinjina zan ce, ko kuma wani irin take da ake ma shugaban ƙasa. Idan aka gama taken nan sai kuma yi addu'a, sai ku tafi aji. To kin gani sai suka taso da aƙidar son shugaban ƙasansu, suka taso da aƙidar son ƙasarsu.
Don kaga ko kusan kowane rana sai an yi wannan taken na ƙasa, kaga ko zai
Sai an yi take. Shi ma kuma a yi takensa. To kin gani ba wanda zaki ji kamar Somaliya ne. Idan kika ga zaman lafiyan Somaliya yawa kamar da na Najeriya, Somaliya suna son ƙasarsu, mutane masu kishin ƙasarsu. Ni ba inda na gani ake zagin mutum yake zagin ƙasarsa irin Najeriya. Zai zagi ƙasarsa, zai tsine wa ƙasarsa irin Najeriya, amma duk ƙasashen nan suna son ƙasarsu.
Suna alfahari da ƙasashensu da al'adunsu.
Suna alfahari da ƙasarsu.
Da kuma shugabanninsu.
Yanzu kamar idan aka zo aka ce me ake independent ɗinsu ya kewayo, lokacin samun 'yancin kansu, idan kika ga inda suke celebration ɗin ƙasar, suke Suke girmama ƙasarsu daban da namu. Za ki ga sun taru ne a guri ɗaya, 'ya'ya, jikoki, waye, za a zo guri ɗaya. Ko baka taɓa nishaɗi ba, lokacin za ka yi.
Za ka ji.
Saboda me? Saboda ka ji daɗin ranar da ku karɓi 'yancin ƙasar ku. To irin wa'innan abubuwan idan ana building a na ƙasa, to za su taso da shi. Idan suka taso, ba abin da yake gabansu irin ƙasarsu.
Sai wannan aƙidar da aka riga aka.
To idan aka tura wa yara wannan aƙidar ƙasar, to ba wanda ya isa ko ya zo ya canja su ko ya zo ya penetrating ƙasar su haka kawai.
To yanzu kaman ga manya waɗanda aƙidar su ba haka take ba, don yanzu kama ana ƙoƙarin za a yi gyara ne akan za a ɗora akan abin da wasu yanzu sun riga sun bushe, kuma an ce shi ganye ɗanye tun yana ɗanye ake taɓa. To su kuma kuna da wani tsare-tsare da zai dinga tunatar da su ko ya dinga jan hankalinsu akan su rage wannan tsatsauran ra'ayi da wasu ke da shi akan?
Yawa, tsarin su shine duk wani matashi da kika gani a ƙasar nan yana da mabi. Akwai wanda yake bi, ko ba haka ba? Ko a siyasance.
Kamar kowa yana da role model ake cewa ko wanda kake hangen abubuwan da yake kuma yana baka sha'awa.
Yawwa, role model. Yawwa, wanda haske ne a gunka, ko 'yan fim, ko ba haka ba?
Eh, suna da taurarin su.
Ko 'yan siyasa, ko ba haka ba? Ko 'yan siyasa, ko malaman addinai, ko ba haka ba?
Na'am. Mm, haka.
To mu tsarin da muka zo da shi, dole ɗan adam akwai abin da yake so a ɗan adam. To tsarin da muka zo da shi shine za mu yi amfani da media ta wannan abin, saboda mu dinga zaƙulo wa'innan mutanen, famous mutanen nan, muna zama da su.
Amfani da
To su kuma su za su dinga ƙarfo mana zuciyoyin wa'innan matasan mabiyansu, ko ɗan siyasa, ko ɗan fim, ko malami, malaman addinai, ko kuma masu faɗa aji.
Jama'a mabiyansu. Eh. Ko irin masu 'yan wasannin ƙwallo da sauransu.
Yawa, ko yawa, ko 'yan wasannin ƙwallo.
Eh, eh.
To su ne za su ba mu gudunmawa a wannan ɓarin, saboda me?
Na'am. Na'am.
Su jawo mana hankalin mabiyansu.
Mm.
Saboda yanzu gaskiya, saboda Allah, zan ce matasanmu sun ƙuna.
Mm. Ko me kake nufi da haka?
Allah, idan dai ba wani ba ne wanda suke so zai zo ya ce su bari, to ba za su bari ba.
Na'am. Mm.
Sabida me? Sabida an sa su a cikin wata rayuwa ne na ƙunci, na talauci, na masifa, na bala'i.
Na'am.
Allah ka raba mu da shi.
Mm.
An sa su yanzu stage ɗin ya kai wani abu, kowa yana neman abin da zai sa a baki a ciki ne, ko da yaya.
Ko da yaya.
To idan ka kawo mai hanyar nan, ko taya ne ko zai bi.
Mm.
Amma ka kawo mai hanyar da zaka gaya mai gobe zaka samu, baya tunanin wannan.
Mm.
Shi kullum tunaninsa a yi yanzu yanzu a samu, saboda irin orientation ɗin da suka samu a baya kenan.
Mhm. Da ya tashi da shi kenan, na'am.
To kin gani, shi yasa muka ce za mu fara da infantries ɗin ƙanana.
Mm.
Idan muka recruiting ɗinsu, to idan aka ga sometimes wa'innan mutanen ba za su baka lokacinsu ba, sai sun ga abin da kake yi,
Mm. Mm.
suka ga jajircewanka akan abu, su kuma za ka iya samun lokaci.
Haka.
Don wata ran sanayya, fame shi yake kawo ka shiga ko ina kai abin da kake so.
Mm.
Amma idan baka samu fame ɗin nan ba, to kullum za ka dinga tafiya kwan gaba kwan baya ne.
Mm.
To kin gani, tsarin shine za mu yi amfani da famous mutanen nan, sai mu jawo hankalin matasa.
Mm. Na'am. Matasa.
To idan muka jawo hankalin matasa, su kuma sai mu gaya musu gashi gashi mu abin da muke so a gunsu.
Mm.
To insha Allahu za mu samu ribar abin da muke nema.
Mm.
To kin ji, tsarin yana cikin wannan ma na cikin tsarin One Man Movement ɗin.
Masha. Mm. Madalla. Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma ina tare da babban bakona na yau, Honorable Husaini Shehu. To Honorable, again bari mu maka tambaya akan wannan tafiya naku. Akwai wani tallafi ne ko daga kaman ko gwamnati ko kuma wasu masu zaman kansu da suke tallafa ma wannan tafiya naka? Saboda wannan tafiya ba ƙaramar tafiya ba ce, wa project ne, tana da girma, tana da rassa wa'anda dole ne a ce an samu haɗin ƙarfi da ƙarfe kafin a cimma wannan buri.
To alhamdulillah, muna ta dai shiga muna neman inda za a yi. Har yau dai ba wanda ya tsaya ya ce gashi yana ya tallafa mana, amma dai muna kai Kuma muna ci gaba. Saboda me? Duk tafiyar da ya zamanto baka samu ido ba, ido, to kar ka fara ta, ka ci gaba da gina tafiyanka tukunna. Saboda me? Idan baka samu wanda zai tallafa ma ba, kullum idan kana tafiyan, to za ka samu masu ɓata ta, ko ba haka ba? To amma idan ka samu tallafi, wannan tafiyan tafiya ce mai girma. Dole sai mun samu wanda za su dinga ta gefen tafiye-tafiye, ta gefen shi research da kansa, kuma ta gefen gayyato mutanen da za a yi tafiyan da su, ko ba haka ba?
Tare,
Kuma ta gefen me kaci, me za ka ba mutanen da suka zo. To tafiya ce mai girma, amma tafiyan nan nake gaya miki, idan za a wanzar da ita a ciki, to insha Allah za a cima burin kai, za a cima buri. Saboda mai tafiya ce da ta zamanto a studio ma ban isa in yi bayani gaba ɗaya a cikin ta ba, saboda akwai abubuwan da ya zamanto kamar tsari ne namu, ko ba haka ba? Idan ka fito kuma ka faɗa, kamar kana bayyana tsarin ka, wani ya ɗauka ya amfani da shi ne.
Gaskiya.
To akwai abubuwa da yawa a ƙasanta, abubuwa jigajigai da su suka gina ta ma, da bai zama dole a zo cikin studio ko wajen zantawa a dinga bayani a kai ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda shi wa'innan abubuwan su suka gina tafiyan. Ko ya aka samu naƙasu a cikinsu, to tafiya za ta karye, ko ba haka ba?
Za ta karye.
To kullum muna bayani ne akan abin da su mutane idan suka bi tafiyan za a samu samun yanci kuma da rashin da ci gaba da kuma nasarar wannan damuwan rashin zaman lafiya.
Da ci gaba da kuma nasara. Zaman lafiya, na'am.
Yauwa. To insha Allahu muna ta nema dai, muna ta tura proposals guri-guri, wasu sun replying, wasu ba su replying ba, wasu sun ce mu dakace su. To muna ta dai tafiya insha Allahu. Kuma yanzu da nake magana, idan akwai wanda yake da interest akan tafiyan, to ƙofa a buɗe take, muna jiransa ya zo a tafi da shi. Saboda me? Tafiya ce da ta ɗibi kowa da kowa, zaman lafiya ya ɗibi kowa da kowa, ya ɗibi security ne, gwamnati ne, jama'an gari ne, matasa ne, mata ne.
Gaskiya.
Wannan tafiyar yanzu aka fara ta, kuma ba yanzu aka ce an yi tunaninta ba, a'a, yanzu aka fara ta, amma ba yanzu aka yi tunaninta ba, tunaninta ya daɗe.
Na'am.
Don idan na faɗi lokacin da na fara tunanin yama, saboda me? Na tashi a al'ummar da ya zamanto an samu damuwan zaman lafiya, ba zaman lafiya. Daga lokacin da muka shiga 21st century ɗin nan, an samu damuwa sosai a mid in 21st century ɗin nan. To da na taso, kullum ni tunanina, na je programs kala-kala na peace programs, yawa, na zaman lafiya guri daban-daban, har na 'yan uwanmu ma Kirista din na yi, kamar Tech Peace Tech na Christian ne, na coci ne.
Na zaman lafiya a wurare daban-daban.
Mun je mun yi, saboda me? Muna so mu samu yawa yawa yawa, a samu zaman lafiya kuma da fahimta tsakanin
Interfaith kenan, irin a samu Kuma kaga dole sai an yi amfani da shugabannin addini kamar yadda ka faɗa a baya, wanda kaga kamar kowa yana da shugaban shi da addininsa, wanda idan suka isar da saƙo zai je da wuri.
Haka ne.
Na'am.
To kuma mun bibbi wayannan communities leaders ɗin, ko kuma in ce da kuma sarakunanmu na gargajiya, mun bibbi su, mun zauna da su, mun zanta da su. Yau yanzu ma ina neman ya za a yi in haɗu da mutane dignitaries haka, manya-manyan mutane da ya zamanto ko shawara ne su bani. Akwai manya-manyan professors da nake son zauna da su, daga na tarihi, professors na economics, watan na sanin tattalin arziki, da kuma yan sociology ko socialist wanda suka san waɗannan adam da kullum. Saboda me? Saboda ranu ɗaya ba ɗaga jinka, ko ba haka ba? Kuma tunanin nan da kike gani ina magana a kai, har yau ba wanda ya contributing wani abu a kai. Ni ne na zauna na designing project din, kuma nake tunanin ta ina zan fito da shi fili mutane su gan shi, har su ji suna so, kuma har su samu su benefiting da wannan program din.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma program din na da girma sosai, kuma program din yana da, me zan ce, akwai benefit a cikinsu sosai da mutane za su idan suka ɗauka yau, insha Allah duk wannan rashin zaman lafiya za a ɗinke shi.
Za su amfana da shi. To yanzu a misali wannan tafiyan naku, ka ce dai kai ka fara tunani yadda za a yi da sauransu, amma abu ɗaya da nake son in sani, har yanzu kai kaɗai ne kake ta Tunane-tunane kake tsare-tsare akan wani, ko akwai wasu matasa ko kuma akwai wasu manya da suke da kuka haɗa kai kuɗan fara wani abu kafin sauran su?
To Alhamdulillah, da yake ni ɗan siyasa ne, to ina da campaign team, kuma ina da masoya, kuma ina da mutanen da su kaman haske ne a guna, su suke haskaka mun da hanyoyi. To da yawan su na musu bayani, sun ƙarfi irin wannan, sun yi na'am da irin wannan ra'ayin nawa.
Na'am, sun yi na'am ra'ayoyin da ka kawo.
An yi na'am, kuma har na fara samun shawara. To da haka ne ake shigar da mutane tafiya. Amma sometimes idan ka fito da ka flag up wani tafiya da za ka yi, ka fito da ita a bayyane, sai mutum ya dinga tunani, to wannan ya zo da tafiyan nan, watakila ya karɓi wani kuɗi daga wani guri ne, me za mu samu?
Daga wurin wani.
Musu yanzu inda muke rayuwar nan, ba inda za a yi mutum ya zo ya taɓata lokacinsa akan wani abu baya benefiting wani abu, ko ba haka ba? To shine muke tunani, ya za a yi mu samu wanda za su zo su cinciɓo tafiyan nan, watan su zama mana kaman funding a tafiyan nan, saboda mai lokaci ɗaya mu jawo ra'ayin mutane su zo a tafi, saboda tafiya ne ta mutane, ba wai ta ni kaɗai ba, ko ba haka ba? Kamar inda na gaya miki, hannu ɗaya baya ɗaga jinka. Ba inda za a yi tafiyan nan a ce ni na fara ni kaɗai na succeeding, ba zai yi ba.
Sai an samu gudunmawa daga-
Dole sai an samu mutane, saboda tafiya ce ta mutane kuma masu bambancin ra'ayi, kuma sai sun shigo cikin tafiya an tafi. Amma movement ne, movement ne. Kar mutum ya dinga tunanin idan ya shigo tafiyan, wane ne da tafiyan shi yake benefiting shi kadai. A'a, kowa.
Za a tafi tare.
Yau idan aka ce kamar sunan project din One Man Movement, to kana cikin tafiyan, kai kana under One Man Movement ɗin nan. Shi yasa most of UN organization zaki ga ba spiritual leader, saboda movement ne.
Na'am. Na cimma buri ɗaya gabaki ɗaya.
Yawa, kamar misali a building ɗin nan akwai director ai. To ya answerable to director. To aikin irin aikin kamar yawa, kamar na ɗinkin duniya, ko kuma in ce NGOs ɗin nan, ba haka yake tafiya ba.
Majalisa irin na ɗinkin duniya kenan ba? Ba haka yake tafiya.
Director is calling director, ana biyan sa salary kuma yana wannan rank din, amma you are answerable to the organization. Yanzu idan director a nan gidan, a gidan nan ya baki ra'ayinsa, dole ki bi, saboda head ɗinki ne. Shi kuma tsarin su, su a tsarin su, a'a, ba haka ba ne. Ita organization ita za ta aiko da tsarin da za ka bi, shi ma director na bi. Misali driver, ba ana ganin ƙarami ba kenan a duk yawancin organization, ko messenger. To yanzu misali director na office ɗin nan, sai direba a kira shi a bashi directives, za ka ɗau director za ka kai shi guri awa ɗaya. To shi fa direban inda aka bashi directives aka zai yi, yana zuwa shi ba shi yasa za ki ga ba sa sauka a moto, suna cikin motar. To zai duba time ɗinsa, zai timing director ɗin, idan ya gama, idan bai gama ba zai ja motarsa zai tafi, zai koma office ya reporting. Shi kuma director ɗin idan ya dawo sai reporting me ya ajiye shi har ya wuce time ɗin nan. To kin ga tsarin su kenan. Amma salary kafi shi salary, amma provision na salary kan kafi shi, amma idan aka yi magana yanci, yancin na gun ƙungiya.
Yana aiki ne da da damar da ƙungiya ta bashi.
To kuma To, a normal private organization irin wa'annan kuma za ki ga su head din su ne suke da ikon yin komai, ko ba haka ba? To amma idan kika bi tsarin wa'incan, su kuma ba su suke, su ma head din suna jiran daman organization su aiko ko kuma ƙungiya su aiko abin da za su aiwatar. To haka ake yi. To kin gani, to irin wa'innan muke so mu dasa duk yawanci.
Wato tafiya yanzu dai ba a takaita ta akan matasa ba, ko kuma a duka tafiyan kowa zai iya wannan tafiya, maza da mata da matasa da kowa da kowa, kuma daga masu ilimi daga fanni daban-daban.
To Hajiya, Har marasa ilimi. Idan aka ce ana maganan rashin zaman lafiya, ya taɓa kowa. Ba matashi ba ne kawai, ba matashi ba ne, ya taɓa kowa da kowa da kowa.
Har waɗanda ba a haife su ba.
Har shugaban ƙasa ma zai iya shigowa tafiyan nan mu tafi da shi. Saboda me? Saboda suna cikin wa'inda suke so a zauna lafiya, ko ba haka ba? Saboda me? Idan ba zaman lafiya a mulkinka, to fa ka faɗi, kuma Su abin da ake so a ce yau ka bar mulki ana yabanka, ka bar good reputation a mulkinka. To har su, har manyan 'yan gwamnati, har ƙanana, har 'yan kasuwa, kowa, tsoho, yaro, babba, duk mai zuciyan yana so ya kawo zaman lafiya. To wannan project din yana inviting ɗinsa ya zo ya shiga, mu tafi tare. Shine wai a tafi tare a tsira tare. To wannan muna inviting kowa, ba wai sai matasa ba. Eh, matasa daman idan kika ji ana maganin matasa, saboda lifespan ɗinsu na da tsawo ne. Shi yasa ake ba su question, saboda me? Lifespan ɗinsu na da tsawo, dole su zo su shiga abubuwan da zai kawo musu zaman lafiya, saboda ba yau ba, ba gobe ba.
Dan shine ci gaban.
Rayuwar na da yawa a gabansu. Amma duk tsohon wanda ya girma ya kai shekara 70, ana samun mutuwa yau ko gobe, duk da dai mutuwa ta Allah ne, amma shi matashi an fi ganin mai rayuwarsa ta fi nisa, ko ba haka ba? To shi yasa zaki ji ana matasa matasa. Su kuma mata a komai su aka fi kwara, a komai su aka fi kwara. Shi yasa zaki ji ana mata mata.
A kashe maka uba, a kashe maka miji, a kashe maka ɗa.
To kin gani, idan aka kashe miji, Idan aka kashe miji, saboda ita mace na gida.
ɗan uwa kuma.
Yanzu misali idan aka zo aka yi wani abu, mazan suna waje, iyayen na waje, yara na waje. To kin ga idan abu ya faru, sai kiga an bar uwa da wahala, ko ba haka ba? Ko kuma matsalan da yake faruwa a gidajen aure yau, a gidajen aure mata su suke shan wahala. Duk da dai mazan akwai contribution da suke yi su ma ta wani ɓari, ba za a ce an blaming mazan gaba ɗaya ba. Su ma akwai inda dole suna shan wahalan, amma na mata yanzu a duniya an fi ganin shi, ko ba haka ba? To shi yasa ake ta matasa mata, amma mu tafiyan mu ta shafi kowa da kowa da kowa, kowa da kika gani, kowa ya zo a yi tafiyan nan, saboda muna nema yanzu muna wani means ne na wahala, rashin zaman lafiya.
Gaskiya. Duka gashi ya kawo a hauhawar kayan masarufi.
To kin gani?
Yawwa.
To kin gani?
Gashi arzikin tattalin arzikin ƙasa ya taɓarɓare.
Yanzu masu noma ma, shi yasa muka shigo da tsarin tattalin arziki a ciki ai, saboda a tafi gaba ɗaya. Kin gani, idan tsarin tattalin arzikin nan ya shigo ciki, to sai mu san su kuma masu aiki ko masu sana'a yau da kullum wani irin provision wannan program ɗin zai ba su, kuma wani irin orientation zai gina su da shi. Idan za mu shigo da masu kaman programs na economics programs ne, za mu shigo da su. Idan za mu shigo da mutane da suka zamanto masu manoma ne, duka duk wani masu tsari. Kuma za mu dinga shigo da mutane masu invention ideas suna
Za su kirkiro
za su kirkiro sababbin abubuwa.
Na'am.
To sai mu sanya za a yi program ɗin nan. Idan muka shigo da wa'innan mutanen, su kuma tunda suna zaune ne a gefe ba a san su ba, to ya za a yi tallafa musu? Program ɗin nan zai dinga fito da duk irinsu waje. To yanzu idan kika duba, lokacin da na yi service a Jigawa, akwai wani mutum da na gani kamar taɓaɓɓa taɓaɓɓa ne. Shi ne mai kwana a school ɗin da nake koyarwa, shi ne mai gadin. Amma sai ya ɗauka plate ake ce mai ko mene na cikin ko irin abubuwan nan da suka lalace na electric da suka lalace, duk wani electronics da suka lalace, sai ya MP3 da shi, ya sa memory, ki ji waƙa.
A hakan?
Wallahi. Sai ya samo ina gefen jikin kofan moto wajen speaker nan, sai ya samo wannan abin, ya zo ya sassa ACs da komai da ya sa kan wajen da za a tura memory, kuma zai dinga canja waƙa. Da ya sa, sai ya amfani da speaker, sai ya manne ta baya, sai ya rufe bayan da kwali. Da ya rufe, sai ya dan fito da abin da zai dinga dannawa ta baya, sai dai ki dinga ji yana caccanza waƙoƙi.
Ikon Allah.
Wallahi na gan shi.
Kaga irin wannan inda zai samu dan tallafi kaɗan, da an cire shi daga da yake ci.
To kin gani? Kuma irin wai me ake cewa wai
In basal haka dai ko gashi.
Irin mentality.
To yanzu wani kira za ka yi wa al'umma gabaki ɗaya akan zaman lafiya, yadda ya kamata mu rungumi zaman lafiya kafin mu tashi daga wannan zaure?
Shi ba zaman lafiya idan ba a rungume shi ba, to an dinga waɗuwa matsaloli kenan.
Matsaloli kala-kala.
Ba ma guda ɗaya ba.
Matsaloli, to me kawo matsalolin nan gaba ɗaya? Wallahi rashin zaman lafiya ne.
Rashin zaman lafiya, na'am.
Daga gwamnatin har mutanen da muke ake zaune, an ƙi kawo inda za a kawo zaman lafiya kuma ya shiga zuciyan kowa, kuma su gane zaman lafiyan nan shine komai. An gina mana son duniya, son kuɗi a zuciyanmu. Wani ɗan maƙocina, inda ake fara abin, wani ɗan maƙocina bai kai ni ba, wataƙila ma bai makaranta ba, sai ya zo Abuja ya kwana 2, sai ki gansa da miliyoyi.
To.
To an nemi wancan a zauna lafiya da shi kenan. Sai ce to wannan wani a ina ya samu miliyoyin nan? Ni ma dole in samu.
Ko ta ƙaƙa.
To yanzu haka ya je ya samo ta hanyar banza ne. Yanzu haka su suke kawo damuwan nan. Amma kuma saboda to kin ga idan ya samu mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, kin ga an ƙara yawa kenan. To abin da nake jan hankalin wasu matasa shine creating platforms da za su dinga zama tsakaninsu, ko society ne kuma ba community ba, su dinga zama suna samun, zan ce suna samun information na society su gaba ɗaya.
Ana jin ra'ayoyin juna da kuma shawarwari. Junansu da kuma yankinsu, na'am.
Me ka gani yau? Da ka je guri kaza ka yi tafiya, me ka gani?
Kaga za a ilmantar da juna.
Eh, ai na ga abu ya faru a community da yake kusa da mu. Kaza kaza ya faru, to mu ya za mu kafin ya zo gurin mu? Wai an ce wai an ce wai gani da wani ya ishi wani.
Ya za mu yi mu kiyaye, eh. Ya wani tsoron, eh.
To kin gane? To ya za a yi mu ɗinke kafin ya shigo? Idan kuma muka ɗinke namu, ya za a yi mu kai wa'incan gudunmawa kafin ya girma? Saboda idan ya girma duk ɗinke naku sai ya shigo.
Ya sosai.
Saboda me? Yau idan aka samu zaman lafiya, aka samu rashin zaman lafiya, splitting ake.
Kamar yadda ake cewa dai a shi a zaman lafiya da kake gani, an ce wai a turanci suka ce "Security is every man's business."
Haka ne.
To kaga kamar haka kenan, idan ma kana ganin bata shafe ka ba, kai ma abin riƙon To wata rana kenan zai cimma mutum.
Sakainan kashi. Zai cimma.
Yawwa.
To shine ba wai ka zauna bayan kun gama kara naku ba ka ce ka bar wa'incan da wahala. A'a, dole su ma ka san matakin da za ka ɗauka ka je ka tallafa musu. To idan muna da irin wannan mindset ɗin, to insha Allah, insha Allah matasan mu za su tashi suna da ko a ce akan abubuwan rayuwa. Kuma yawa suna yawa yawa yawa
Suna da ilimi a kan shi, kuma za su iya daga nan za a iya samun maslaha yadda za a zauna lafiya tare da
yawa masla yawa. To ai shi yasa tarihi yake da kyau. Shi tarihi fa ko asalin benefit ɗin tarihi shine ka fahimci me mutane suka yi a baya. A'a, wani irin damuwa suka samu har ya ja su faɗuwa, ko ba haka ba, ko ci gaba.
Ga halin da suka, na'am. Na'am.
To sai ka ɗauka. To shi tarihi daman ai yana sanar da mutum me yake faruwa a da, to ya za a ka gyara shi yanzu saboda gaba.
Kuma sai ka yi hasashen ya za a yi a gyara gaba.
Saboda gaba. Ai yanzu ne take haifar da gaba. Baya ya riga ya wuce. To amma bayan amfanin da za ka yi da shi a tarihance, mutanen baya sun yi kaza, sun yi kaza.
Sun yi kurakurai kuma ci gaba aka samu a ɗora a kai.
Yau wato mu ne za mu applying ya gyara mana yanzu mu saboda gaba. Ko ba haka ba? To shi daɗin shi amfanin tarihi kenan. Wasu sai su ce a labarai, a'a ba haka ba ne. Shi tarihi shine jigon al'umma.
Na'am.
Jigon al'umma. Idan kika ɗauka mun Rasha, Russian Revolution lokacin 17th century, kamar abin da ya faru. Idan kika ɗauka ai da aka dawo daga baya, da aka zo reconciliation, ɗin nan an duba me ya faru, me ya hana revolution ɗin nan ya taking over mulkin ƙasar. Da sun Lenin suka dawo sai suka ce to abin da za mu yi, sai suka koma waje, sai suka amfani da outside power. Da suka koma waje sai suka dinga rubuta articles suna tuttura wa neighboring countries saboda suna neman tallafinsu. Sun gane idan dai za a ci gaba da nake, za a ci gaba da establishing reformation din a cikin revolution din a cikin ƙasar, to za a dinga karyewa, ba za a taɓa cimma buri ba.
Ya ci gaba da gudanar da
Kuma lokacin ana mulki na zane. To shi kuma za Alexander ma ya ƙi bari mulkin ya zama kamar mulki na ci gaba na wayewa. Su kuma lokacin suna so su shigo da socialism system ne, communism ko communism. To da suke so su shigo da shi sun yi amfani da waje ne, kamar China da sauran ƙasashe, sai suka yi amfani da su, sai suka introduce musu system ɗin nan. To da ƙasashen waje suka applying wa'innan system ɗin, suka ga a'a, To ai system ɗin ya kawo ci gaba. To sai suna kawo wa Rasha irin wannan abun. To da haka Rasha sai aka samu Soviet Union. To ta haka aka gina Soviet Union. Su Lenin suka zo da Leninism, bayan su Stalin ya zo. To Stalin da ya zo shi kuma sai ƙara duba tarihin ƙasar, me Lenin ya yi ya zama kurakurai. Kamar idan kika ɗauka Mao a China, shi ma da ya zo next, da ya zo ya inheriting ɗinsa a throne ɗin, sai ya tunani mene Mao, kurakuran Mao.
Kurakuran na baya.
To sai ya ce to bari mu gyara. To yanzu idan muna so mu kawo zaman lafiya da nake ba matasa da kowa shawara, sai mun duba me kurakuran mu a baya, ya aka yi aka wanzar da rashin zaman lafiyan matan farko, me ya kawo rashin zaman lafiyan nan ne?
Kafin ma a samu Kafin a san kuma daga inda za a ɗora.
Eh, kuma kowane community suna da abin da yake damunsu, ko ba haka ba?
Kawo musu, na'am.
To dole sai an duba bayan, a ga bayan meye ne ta haifar da wannan abin. Amma ba za ka kawo abu ka gina
Ba tare da
ba za ka iya gina gida ba ba foundation. To dole tubalin da za ka yi ya zamanto mai ƙarfi. To shi tarihi shi yake kawo tubali mai ƙarfi. Saboda me? Duk ci gabanka da iliminka, idan baka san tarihi ba, to ba za ka iya gina al'ummarka ba. Da komai ba za su benefitin da komai abunka ba, sai dai na lokaci ɗaya. Kuma daga baya a zo ana zagin ka. Abin da yake damun gwamnati yanzu kenan. Za ka dinga tunani, a to me zan ɗauko na infrastructure in making, ka manta me ya faru baya. Yanzu abin da yake damun gwamnatin nan, sun duba, su duba irin scandals ɗin da ya faru a gwamnatin baya ba, sai suka zo suna ta alƙawarurruka, ko ba haka ba?
Ɗora.
To da suka zo suna ta alƙawarurruka, da suka shigo ba sai suka ga fa abin da suke tunani kafin su shigo ciki ba haka ba ne, abin da suke tunani a waje ba shi ba ne a ciki.
Ba haka ba.
Abubuwan yayi yawa. To za ka zo ka fara tunanin me zan ɗinke, me zan ɗinke, ya za a yi kaza kwaskwarima.
Kafin lokacin ku ya yi kuma.
To lokacin kuma kana mulki, commitment sun ma yawa. To kana ɗinke nan sai can ya fashe, kana ɗinke nan sai can ya fashe. Idan kai farantawa nan sai ka ji can suna zagin ka, ka dawo nan ka faranta mun sai ka ji can suna zagin ka. To sai ka tattara alƙalaman tarihi tukunna za ka zo
A samu cin nasara da kuma maslaha.
ka samu cin nasarar ƙasa.
Na'am.
Amma idan dai ba za a tattara alƙalaman tarihi a yi amfani da tarihi ba, to ƙasa za ta ta karyewa. Sai dai a ta jirwaye wanka mai kama da jirwaye. Wani ai ya gina, ya yi titi. To mu yanzu ba damuwar mu titi ba ma tukunna. Damuwar mu ya za a yi zuciyar ɗan adam ta gane zaman lafiya.
Ba sai da zaman lafiya ma za a samu a hau kan titin da za a wuce.
Eh, titi haka ne.
So masu kallon mu, a saboda lokaci muna ta tattaunawa da baƙona na yau akan zaman lafiya, don yau in muka ce za mu yi magana akan zaman lafiya za mu iya share awanni ba mu kawo ƙarshen abin da, don ita ce ta addabi al'umma, kuma duk al'ummar da babu zaman lafiya ba ta da ci gaba, ba za ta samu nasara a yanayinta na zamantakewa da kuma tattalin arzikinta ba. Ina fatan kun ilimantu kuma kun faɗakartu da a wannan maudu'in mu nawa akan zaman lafiya tare da baƙona Honorable Yusuf Honorable Hussaini Tijjani Shehu.
Usaini Tijjani Shehu.
A madadina mai gabatar da wannan shiri Fatima Abubakar da waɗanda suka haɗa mana hotuna Elvis da Gideon, nake cewa Allah ya haɗa mu a wani sati inda za mu sake kawo muku wani maudu'i da ya shafi harkokin rayuwarmu. Ma'assalam.